Za ku ji cewa matashin ɗan Kwankwasiyan nan wanda ke kwana da jar hula saboda mayatar aƙida, Zubairu Halilu Ahmed Getso, a ƙarshe da ya yi botso ya ce Kwankwasiya ba wajen zama ba ce. Abin jin daɗin yadda ya ba Kanawa fatawa a zaɓe mai zuwa kowa ya kiyayin gaɗa a kabari, inda ya ce maganin haɗari kawai a zaɓi mai girma Sanata Barau matsayin gwamna shine waraka.
25, ni Zubairu Halilu Ahmad Getso na bar jam'iyyar NNPP mai kayan gwari, na dawo jam'iyya mai albarka, jam'iyyar APC, ƙarƙashin jagora haziki, sadaukin yaƙi, zakin Allah, Sanata Barau Jibrin Maliya.
Kamar kullum, Honorable Shitima Ɗaki Ƙunci shine jagoran shirin, ni ku Kabiru nake.
Mu tafa dan Allah, Barau, ku amsa dan Allah, Barau, Barau bawan Allah, Barau, ai Maliya ne fitila, Barau, mu ɗauko alƙibla, Barau, wa wasu bulala, Barau, yara na murna, Barau, manya na murna, Barau, tafiya ta nuna, Barau, kuma sai mun amfana, Barau, ka tsaya sun zauna, Barau, waye zai rena, Barau, me kashe duk fitina, Barau, Kanawa na murna, Barau.
Wato shakka babu masu iya magana sun ce duk wanda ke buƙatar cin naman gafiya amma baya iya ɗaukar fatanya je ya sha mata fanya, inda kuɗi zai ringa sawa ya saya. Tabbaci hakika wata rana zai ci mushe matsayinsa na musulman kirki. Domin da yawa in sun kama bugewa kawai suke su saka a jaka. Wanda wannan falsafa ce ta karatun matashi Zubairu Halilu Ahmed Getso daga yankin karamar hukumar Gwarzo. Dan Kwankwasiya usul ajiya, amma yanzu ya juya mata baya. Ya bi layin gaskiya ya koma jam'iyyar APC kenan. Da yake jawabi yayin karɓarsa ya ce hakika Kwankwasiya duk wanda yake da mafaɗi kuma yana neman buɗi ko babu mabuɗi ya kamata ya doke kunnen kwaɗan ya fice daga Kwankwasiya baki ɗaya, domin babu komai a ciki illa ruɗu da yaudara. Da aka yi zaɓi zuwa gaban mai girma Sanata Barau a yi masa wanka. Yake ba shi bayanin cewa babu shakka ya je da buƙatu na al'ummarsa, ba buƙata irin ta ƙashin kai ba. Musamman a garinsa akwai buƙatar a ce an inganta matasa ta sha'anin harkar noma, amma kullum labarin ƙanzon kurege ake bashi kwatankwacin irin abin nan ba da na yi wake bana na yi harawa. Da aka ya ce babu shakka ya fice daga wancan tsari, yana kuma gargaɗi da kira ga al'umma duk mai buƙatar ci gaban jihar Kano a irin wannan lokaci ya tsallake ya koma jam'iyyar APC, ya kuma yi fatan mai girma Sanata Barau ya kasance shine gwamna a gaba.
Sunana Zubairu Halilu Ahmad Getso. A yau 18 ga watan 2 2025, ni Zubairu Halilu Ahmad Getso na bar jam'iyyar NNPP mai kayan gwari, na dawo jam'iyya mai albarka, jam'iyyar APC, ƙarƙashin jagora haziki, sadaukin yaƙi, zakin Allah, Sanata Barau Jibrin Maliya. Dalili na barin wannan jam'iyya ta kayan gwari, in na bata a haka sai in ga kamar na ɗan darjanta ta. Ranka da hannuna na kai wa gwamnan Kano takardar matsalolinmu na dama-damanmu, police station da muke da ita a Getso da kasuwar Gwarzo da Getso. Da hannuna na kai wa kwamishinan ayyuka, da hannuna na je gaban deputy gwamna, da hannuna na kai koke ban san adadinsa ba. Ranka ya babu wata al'umma da take bunƙasa ba tare da tattalin arziki ba. Mu yankin da muka fito akwai 'yan kasuwa da manoma. Ranka ya waɗannan da madamai idan aka yasa su an ƙara mana hanyoyin sa ruwa arziki, wadata da kuma samuwar tsaro. Ranka daɗe, wannan police station da aka fara gini kuma dama ƙarƙashin ikon ku aka fara ta lokacin gwamnatin APC, ba a ƙarasa ba aka dakata aikin nan, an yi watsi da shi. Idan an samar da tsaron nan al'umma za ta bunƙasa. Ranka daɗe, kasuwar nan idan aka daɗa gyara ta, ita kaɗai ce kasuwar da ina jin a jihar Kano ake ciniki duk sati wanda baya gaza naira miliyan 1,000, amma ranka daɗe ɗan sanda biyu babu. Ranka daɗe, idan har za a ce ga wani wuri da gwamnati take samun kuɗaɗen shiga sama da naira miliyan 100 a kwana 30, buƙatuwa ta tabbata lahu ga shugabanni su samar da tsaro a waɗannan wurare. Da Lakwaya, wacce kasuwa ce karama amma Allah ya tara mata arziki. Ranka daɗe, muna buƙatar dan Allah a dubi waɗannan kasuwanni guda uku aƙalla, Gwarzo, Getso, Lakwaya, a dubi waɗannan da madamai daga Dayi zuwa Rimin Gado. Ranka daɗe, a dubi wannan aiki da aka ɗauko na samar da tsaro a cikin garin Getso. Dan Allah dan Annabi, idan aka yi mana haka, ranka daɗe, za mu gaya wa Allah, Allah zai ji kokenmu, kai ma ya biya mana ka buƙatun.
Gasar masu gasa, Barau sanata gatan arewa. Talakawa na yabawa. Kai ne lamba wata faɗin ƙasa, mu je sanata, Allah riƙa ma. Jigon arewa. Sabon al'umma, sabon al'umma sun
To a nan ma dai batun takarar gwamna ne daga bakin
Musa Usama Na'ibawa. To alhamdulillahi, ni dama can gaskiya Sanata Barau nake. Duk 'yan siyasa zan iya gaya maka, a duk 'yan siyasa na duniya ba wani nake so kuma Sanata Barau. Saboda abubuwa Kamar haka: na farko, dan yankinmu ne, local government ɗinmu ɗaya da shi Kabo. Na biyu kuma yana yi wa local government ɗinmu da kuma inda yake wakilta, local government 13, abin da duk ya kamata a ce ɗan siyasa na gari ya yi. To wannan kuma shine ya zama dole in yaba wa Barau, kuma in so ya fito takarar gwamna 2027 da izinin Allah, saboda duk wani ɗan siyasa da ake buƙata mai nagarta, wanda ake so halinsa ya kyau irin na Barau, in dai ya samu hali irin na Barau, to alhamdulillah ya riga ya gama komai, saboda ba abin da zamu ciwo Barau, musamman mu 'yan yankin Kabo, sai godiya da
Kamar waɗanne irin halaye kenan?
Alhamdulillah, na farko dai ba shi da mugunta. Duk abin da aka ce Barau ya baka, ko nawa ne, ba a mamaki, saboda an san zai iya baka fiye da haka. Sakamakon wasu 'yan siyasar da in aka ce wani ɗan siyasa ya maki ta 10,000, mutane za su yi mamaki, saboda sun san cewar marowaci ne. Barau ba marowaci ba ne. Sannan kuma ba shi da keta. Sannan Barau ba kowa a gabansa sai ayyukan da al'umma suka zaɓe shi don yi musu, shine kawai a gabansa yake yi. Kuma alhamdulillah mutane sun yaba da shi, yasa suke tururuwa akan cewar ya fito takarar gwamna 2027 Allah ya kai mu.
Kana kallon za a samu ci gaba ne?
In Allah ya so ya yarda, ai a yanzu ma an samu ci gaba, domin tun hawan su sanata ya yi ayyukan da ba kowane gwamna ne ma zai yi shi ba, domin shi yasa muke ce masa super sanata. To alhamdulillah, ni kira na ga Kanawa shine da su yo taron dango, su yo kokowa don su rataba Barau ƙuri'a 2027. Ubangiji Allah ya sa ya haye ya samu dama, domin duk mutumin da yake a sanata yake irin wannan ayyukan, to ina kuma a ce gwamna ne? Ai aikin da za a gani gaskiya kam zai ba da mamaki sosai da sosai.
To a madadin shi jagoran shirin, Honorable Shitu.